Gaba da kawo muku bikin baje kolin magungunan gargajiya wanda ake gudanarwa duk shekara a nan garin Kano. Yanzu kuma Allah mai kowa mai komai ya kawo mu nan cikin garin Kano a wannan filin baje kolin wanda ake gudanarwa na shekara. Yanzu kuna rumfa mai lamba 12, rumfan Alhaji Muhammad Yasin, wanda kun daɗe kuna jinsa a sauran kafafen yaɗa labarai da dama, kuma kun san da ya kwarance akan harkan magungunan gargajiya. Wato na farko za ku ga cewa akwai cututtuka da dama wanda ke damun mutane wanda ake iya samun su ko kuma ake yada su ta wajen bayan gida mara tsafta, kamar irin su ciwon sanyi, sanyin mara wanda ake kamuwa da shi ta bayan gida mara tsafta, wanda za ku ga yake janyo wa namiji ko kuma mace ƙaiƙayin jiki, zafin fitsari, ciwon gaɓoɓi. To wannan ɗaya daga cikin alamomi ne na ciwon sanyi. Idan ka san ko kin san cewa kina ganin ɗaya daga cikin wani alamomin, to ku garzaya zuwa filin kasuwan duniya wanda ake gudanarwa yanzu a nan cikin garin Kano. Kada ku manta sunan rumfan Alhaji Muhammad Yasin, kuma rumfa mai lamba 12. Ina ku wanda kuke fama da ciwon jijiyoyi wanda ba kwa iya tafiya daga nan zuwa can, ko tafiya minti ɗaya za ku gaji, ko kuma ka ga takalmi yana fita a kafa. To in dai kana ganin ɗaya daga cikin wannan alamomin, ku gazzara yanzu ku zo rumfa mai lamba 12, rumfan Alhaji Muhammad Yasin a nan filin kasuwan duniya wanda ake gudanarwa yanzu a nan cikin garin Kano. To idan kana fama da hawan jini ko ciwon siga, duk ba barku a baya ba. Duk magunguna ne na 'ya'yan itatuwa, ganye da sassake. Kusan cewa bayan ci da sha da tufatarwa akwai abin da haƙi wanda ya sauka a wuyanmu. Kuma kasancewa akwai abubuwa guda uku wanda ya kamata mutum ya ringa kula da shi. Na farko ido, ciki, sai kuma jikinka. In dai kana ganin ɗaya daga cikin wani alamomin da nake faɗa, ka dawo yanzu, ka garzaya yanzu filin baje kolin magungunan gargajiya wanda ake gudanarwa yanzu a nan cikin garin Kano, a nan Zoo Road, wato filin kasuwan duniya, wato International Trade Fair wanda ake gudanarwa duk shekara-shekara. Yanzu Allah mai kowa mai komai ya kawo mu zuwa nan cikin garin Kano. Lambar waya kuma za ku same mu, wanda za ku same mu akan lambar waya kamar haka: 08033672816. Kuma za ku ringa ganta yanzu akan akwatin talabijin ɗinku.